Da gaske, da Allah kowa ya zauna. Don Allah, wanda ba abin da yake ya tashi daga nan. A ba emir wuri ya wuce. A ba mai martaba guri ya wuce. Da Allah kowa ya zauna, wanda ba abin da yake yi ya tashi daga nan. Wanda ba abin da yake yi ya tashi daga nan. Wanda ba abin da Jama'a,
Akwai mutane a bayan ku, da Allah ku dan matsa musu. Akwai mutane su.
Don Allah ku samu guri ku zauna.
Za a bar Shi kadai ya wuce, shi kadai ya wuce.
A matso da shi, a matso da shi, a matso da shi, a matso da shi nan. Nan za.
Na ga muku, da Allah ku baya.
Da Allah ku saurara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Your Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Dauda Lawal. Your Excellency, the Deputy Governor, Mani Malam Mumuni Masamar Mudi, Matawallen Bukkuyum. Honorable Member, Gusau Tsafe Federal Constituency, Kabiru Ahmadu Mai Palace. Your Royal Highness, Emir of Gusau, Alhaji Ibrahim Bello, OFR, Secretary to the State Government, Honorable Commissioners here present, respected members of the political class, particularly PDP officials and other strong members of this great party, distinguished personalities, ladies and gentlemen, muna maraba da kowa da kowa a wannan ɗakin taro inda aka shirya wato gabatar da wasu abubuwa na tallafi wanda Honorable Member Kabiru Ahmadu Mai Palace da ke wakiltar mazaɓar Gusau da Tsafe Federal Constituency zai gabatar, wanda mai girma Gwamna Dr. Dauda Lawal zai jagoranta insha Allah. Mai girma gwamna, da izininka zan gayyaci Sheikh Umar Hassan, kwamandan Hisba na jihar Zamfara, Domin ya buɗe mana taro da addu'a. Sheikh Umar Hassan. Kamar yadda aka faɗa tun farko, jawabai da addu'o'i don Allah a yi kaɗan mai albarka a taƙaice.
Mu yi wa Annabi salati. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka wannan taro ka sa albarka a ciki. Allah ka sa a fara lafiya a gama lafiya. Mai daraja gwamna, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka tausayi na al'ummar jihar Zamfara, Allah ya ƙara maka kariya daga sharri da 'yan sharri. A mai daraja gwamna, ƙudurorinka na alkhairi Allah ya tabbatar ma da su. Muna addu'a irin wannan ga mataimakin gwamnan jihar Zamfara, muna irin wannan addu'a ga ɗan majalisar mu mai wakiltar Gusau da Tsafe, muna irin wannan addu'a ga shugaban ga abin sakataren gwamnatin jihar Zamfara, shugaban ma'aikata a fadar gwamnati, kwamishinoninmu da ke nan gabaki ɗai, jami'an tsaro. Muna addu'a ta musamman ga mai martaba ubanmu Sarkin Katsinan Gusau, Dr. Ibrahim Bello. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ja nisan kwana, Allah ya shirya zuri'a. Wannan taro muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa albarka. Jihar mu ta Zamfara, Allah ka kawo mana zaman lafiya da tsaro. Yadda a muka haɗu nan, waɗanda za su amfana, Allah ka sa abin ya amfane su duniya su da lahirarsu. Don girman Allah a saurara, a yi shiru, a yi biyayya ga shugabanni. A mu cika da Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
To jama'a, za mu tsayar da program ɗin nan sai kowa ya yi shiru. Bai kamata ga mai girma gwamna zaune ba, ga kuma sarkin garinmu zaune, amma ana addu'a kuna surutu. Duniya tana ɗauka, ba haka muka san kanmu ba, kuma ba haka za mu yi ba. Don Allah a yi shiru.
Allah duk kuma wani.
Rashin ladabi ne yin haka, rashin ladabi ne yin haka, rashin ladabi ne. Idan kuna kallon tebur ɗin farko, kuna ganin abubuwan da ke faruwa, in mutum na da hankali zai fahimta. Ba za mu gayyato shugabanninmu ba kuma suna zaune ana haka. Ba haka muka san kanmu ba jama'a, ba haka muka san kanmu ba. Wanda ba abin da yake ya samu guri ya zauna. Wanda ya san ba wani abin da yake ya samu guri ya zauna, ko kuma ya koma can baya ya tsaya. A kyautata ladabi. To muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya. Mai jawabin maraba da baki ba rubuta ba. Mai jawabin maraba da baki waye shi? Ba rubuta ba, ba a rubuta ba. Wa kuka sa? Babu jawabin maraba da baki, a yi haƙuri. Akwai bayani kan dogaro da kai, Malam Bello Al-Mufti. Bayani kan dogaro da kai da ƙananan sana'o'i a fannin addinin Musulunci, Malam Bello Al-Mufti. Malam Bello, an ce a yi a taƙaice kamar zuwa minti 3 haka.
Kaifa, wai kai media na waye ne?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أهل الله. أما بعد، mai daraja gwamna, Mai daraja mataimakin gwamna, mai girma mai alfarma Sarkin Katsinan Gusau, manya-manyan shugabanni da suke a wannan gu, musamman shugaba ɗan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe, da dukkan sauran 'yan uwa 'yan jarida, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Kamar yadda MC ya gabatar da ni, duk da ba a sanar da ni wannan maudu'i ba da zan yi a yanzu da aka kira ni na ji shi, so amma MC ya buƙaci a yi minti 2. Babu shakka Allah ta'ala da ya halicci ɗan adam, lokacin da yake faɗa ma mala'iku, wa in qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, lokacin da yake yin ilhama ga mala'iku cewa zai halicci ɗan adam ya zama khalifansa a bayan ƙasa. To malamai sun ce ɗan adam khalifan Allah ne a cikin amru bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar. Yana khalifancin Allah a hanyar gudanar da yin umarni da mai kyau da kuma hani da mummuna. Malamai suka ce kuma ɗan adam yana halifancin Allah a dogaro da kansa. A daidai lokacin da mutum yake tunanin ya dogara da kansa, to shine haƙiƙanin tawakkali da Allah. Domin haƙiƙanin tawakkalinka da Allah shi zai nuna maka cewa ya kamata ka dogara da kanka, ka ci da kanka, ka samar ma da kanka komai. Shi yasa ma Allah ta'ala ya yi wasiya da cewa wa man ya tawakkala ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara da Allah cewa Allah shi zai yi masa, to babu shakka Allah ya isa masa kuma zai yi masa. Kamar da mai girma gwamna ya dogara da Allah, sai Allah ya yi masa. Dama hasbunallahu kambinsa ce, ya ce kuma ya dogara da Allah. Wake ba da mulki? Allah shi ba mai girma gwamna mulki. To haka duk wanda zai dogara da kai ne, komi ƙarancin sana'ar da yake yi, in dai akwai haƙiƙanin dogaro da Allah a cikin zuciyarsa, to babu shakka Allah zai taimake sa a cikin wannan sana'a. Mai girma gwamna, yadda Allah za ka ga kwalin Indomie guda biyu da kiret biyu na kwai da Lipton da waye, ƙila in an haɗa kuɗin ba sa wuce 10,000, amma a wajen wanda za a ba abu ne mai girma a wajensa, kuma abu ne mai kima a wajensa. Kuma idan ya dogara da Allah, wallahi tallahi billahi za a isko shekara mai zuwa, to ƙilan shi yana iya so kwali 100 da wannan jari da aka bashi. Saboda haka ‘yan uwa, wannan aiki da wannan bawan Allah ɗan majalisa ya yi, ku sani bai cikin aikinsa da aka zaɓe sa, bai cikin aikin ɗan majalisa ya tara al'umma annabi ya taimaka musu, bai cikin aikin da constitution ɗin Najeriya. Amma saboda yana da zuciya mai faɗi, yana da rahama a cikin zuciyarsa, shi yasa ya yi tunani, saboda ya zauna a cikin societinsa ya ga cewa akwai buƙatu a yi hakan. Shi yasa Allah ta'ala ya ba shi dama ya zo ya ƙirƙiro wannan initiative ɗin domin a taimaka ma masu tasowa. A ƙarshe, kamar yadda muka ce, tawakkali da Allah to shi ne abin da ya kamata kowa ya sa zuciyarsa. Amma wanda yake ganin kaɗan ba ta isassa, to babu shakka wannan baya tawakkali da Allah, sai dai a ce yana tawakkuli, ma'ana akasin tawakkuli da Allah. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa da ɗan adam zai dogara da Allah haƙiƙanin dogaro, kamar yadda tsuntsu zai tashi bai da abin da zai ci, amma zai hita bi tsanin ya udu khimasa, zai hita a cikin cikinsa ba komai, amma zai dawo a ƙoshi. Annabi ya ce to da ɗan adam zai dogara haka, to lalle da Allah zai isa masa kuma zai zama a cikin yalwa arziki. Mai daraja gwamna, Ya kamata a jinjina ma dan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe, domin Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa khairun nasi man yanfa'un nasa. A wani lafazin yake cewa khairun nasi anfa'uhum lin nasi. Mahi alkhairi a cikin mutane shine wanda yake amfano al'umma. Allah ya ƙara muna yawan masu amfani al'umma a cikin wannan gwamnati. Wannan gwamnati dama Allah ya kawo ta ne don ta amfani al'umma, kuma ga amfanin nan muna gani. Yau kusan sati 2 mai daraja gwamna yana ta bungulo alkhairai ta kowace local government. Gashi yau dan majalisar Gusau da Tsafe ba yau ya fara ba, ku shaidu ne. Kamin wannan an ba da motoci, an ba da mashina, an ba da kaza. To yau kuma sai aka ce kuma a zo a sake bayarwa. Allah ya saka maka Kabiru Mai Palace da aljanna. Allah ka biya bukatunsa. Allah ka ba shi kujera ta gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wasu daga cikin abokan hulɗar Kabiru Mai Palace suka ce, Malam Mufti, lallai ka daɗe baka shiga layin yan Indomie da kwai ba. Wannan estimate da ka bayar na da ne, don shi kan shi crate ɗin kwai yanzu kusan 3,000 da ko 500 ne da 600. Indomie kuma to kun dai ji. To Allah dai ya saka da alkhairi. Na isar da sakonka? To mun alhamdulillah. A halin yanzu kuma zan gayyaci mai masaukin baƙi wanda ya tara mu a nan domin wannan aiki na alkhairi, shine Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, dan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe Federal Constituency. A tafa masa domin ya gabatar da jawabi a taƙaice shi ma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, mai girma gwamnan jihar Zamfara, Gamjin Gusau, shugaban Rescue, Dr. Dauda Lawal, mai girma mataimakin gwamna Malam Mani Malam Mumuni, mai girma sakataren gwamnati Malam Abubakar Nafada, mai girma babanmu Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Dr. Ibrahim Bello, mai girma shugaban ma'aikata na fadar gwamnati Hash Hash, kuma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, mai girma sakataren jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, mai girma kwamishina na local government, mai girma kwamishina na information, masu girma kwamishinoni da suke a wannan wuri, mai girma kwamishina na humanitarian, kwamanda na Hisba da duka sauran waɗanda suke a wannan wuri, masu ba gwamna shawarwari daban-daban da suke a wannan wuri, da 'yan uwa maza da mata, assalamu alaikum. Mai girma gwamna, muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana, kuma muna godiya gare ka da ka aji duka yawancin ayyukanka ka zo domin ka haɗu da al'ummarka. Wasu da yawa nan ciki tun kamfen ba su ƙara ganin ka ba sai yau, kuma alhamdulillah sun yi farin ciki da suka ganka, kuma sun ganka cikin ƙoshin lafiya, kuma kai ma ka gansu cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah. Your Excellency, kamar yadda ka sani, an zaɓe ni ɗan majalisa karo na biyu, wanda yanzu ina wata 6 a cikin wa'adi na biyu da Allah ya bani wannan dama. Kuma na yi ƙoƙari in tsayu da ƙahuna domin ganin cewa na riƙa wannan mazaɓa ta Gusau da Tsafe daidai gwargwaron iko, yadda ba za a muna dariya a gare ta ba, yadda ba za a ce maka ga 'yan majalisun ka nan ba, su ma sun kasa ba su yi komi ba. Na yi ƙoƙari in ga cewa na bi layinka na rescue mission, ceto jihar Zamfara wadda aka rushe daga hannun 'yan jari hujja. Your Excellency, wannan abubuwa da muka yi ba su ba ne na farko. Kamar yadda na ce, a cikin wata 6 nan da aka ban dama, a abin da aka zaɓe ni a majalisa, ina ɗaya daga cikin 'yan majalisa da aka fita shekaran jiya wanda a cikin wata 6 mun fi kowa yawan motion ko kuma koke na al'umma wanda aka gabatar. Na gabatar da koke shidda a cikin wata 6, wanda yana da wahala ka samu koke biyu ya shiga a baka dama ka ɗauke shi a cikin wata 6. Alhamdulillah, na gabatar da su, kuma dukkanin su guda huɗu suna da alaƙa da matsalar tsaro, wanda kake muna wa faɗa da cewa kullum mu mai da hankali muga cewa mun riƙa maka al'umma sun samu zaman lafiya na lungu da sako na jihar Zamfara. Alhamdulillahi, kamar yadda ka sani, duk aikin da muke yi na majalisa ina reporting maka, Kuma ina gaya maka abubuwan da aka yi, kuma kana gaya mani to ayi kaza, a bar kaza, kaza ya kamata a yi. Kuma alhamdulillah muna nan bisa wannan karantarwa taka da waƙiya har muka gabata. Akwai su ma bills da aka gabata har kusan guda uku, wanda su ma sun tsallaka first reading, guda ma ya tsallaka second reading. Musamman akwai na samar da kwalejin noma da na yi a garin Tsafe, wanda ya tsallake second reading. Insha Allah ta'ala, mai girma gwamna, in Allah ya kahin ka gama mulki sai mun kawo wannan makaranta ta gwamnatin tarayya a Tsafe, in Allah ya so ya yarda. Haka zalika akwai national library da kowace jiha muke da ita. Your Excellency, na same ka kuma na gaya maka abin da muka yi, kuma an kai ƙarshe, kuma har sun zo Zamfara, kuma sun sata a cikin budget za su zo su gina standard national library na branch din Zamfara, wanda a lokacin ka ne za a kawo shi in Allah ya so ya yarda. Waɗannan duk suna cikin abubuwan da na gabatar a matsayina na dan majalisa a wannan yanki a cikin wannan lokaci. Abin da ya danganci kuma a gina al'umma, Your Excellency, tun day one wannan na cikin tsari na na yadda da cewa mu ga mun ba da gudunmuwa cewa mun ɗauke zaman banza, mun samar da ƙananan sana'o'i tsakanin al'umma a kowane lungu da kuma kowane sako. A bisa wannan tsari, Your Excellency, muka gabatar da wannan tsare-tsare na rabar da wa'annan kayayyaki na sana'o'i, wanda category ne na sana'a, kusan category na sana'a ya kai kusan guda 15 wanda muke da shi a wannan wuri. Your Excellency, Your Excellency, kamar yadda na ce, category da muke da shi a wannan wuri category ne na sana'o'i kusan guda 15. Your Excellency, akwai category na masu sana'ar kankara, masu sana'ar freezer, wanda za a ba mata na cikin gidaje domin su tallafa ma kawunansu. Akwai masu sana'a Indomie da kwai a wurare daban-daban. Akwai masu sana'a walda, akwai masu sana'a aski. Akwai yara da muke gani suna yawo, muka tsinto su, muka ba su tsari na raba musu lemu da tire domin su zagaya suna sana'a da akwai su suna ragaita haka nan. Akwai al'umma masu buƙatuwa ta musamman, kamar yadda kake gani, mun musu keken hawa, kuma mun tsinto wasu daga cikinsu da suke yawon bara, mun yi musu POS machine, kuma mun rarraba musu shi, kuma mun ba su jari wanda za mu yi ƙoƙarin mu ga cewa mun rage musu ko kuma mun hana su wannan yawo da suke na bara, duka a cikin wannan tsari. Your Excellency, a phase 1 na wannan program din mun yi abin da ya danganci tsari na jam'iyya. Matakin farko, duka ciyamoma na party na local government kowanne mun ba shi mota, mun ba wasu mashina, mun ba su taki da abinci da kuma kuɗaɗe, wanda duk yana cikin abin da muka yi don tabbatar da cewa a mun riƙa jam'iyyar mu, kuma mun kula jam'iyyar mu, mun kula da abin da jam'iyyar mu ta yi. Don haka, Your Excellency, wannan rana za ka kaddamar da bayar da wannan tallafi na wannan kayan sana'o'i ga wayannan al'umma da aka zakalo a cikin kowace mazaɓa ta Gusau da Tsafe. Abinda muka tsara program din, mutum 2,300 235 zai unhwana. Kowace mazaɓa mun cire za mu ba mutum 200 tallafi a kowane mataki. Don haka, Your Excellency, idan ka gabatar muna da wannan tsari yau, akwai forms da muka buga wanda za mu ba jagorori na kowace mazaɓa domin su cika ma mutanen da suka cancanta a ba su wannan tallafi. Sannan kowace mazaɓa za mu je mu tara kaya mu yi irin wannan, mu raba musu da kayansu. Don haka, a wakilci na yau, ƙaddamarwa ne za ka yi muna, mu kuma za mu ci gaba da sauran ayyuka, za mu ci gaba da sauran ayyukan wanda dukkanin kowane ɓangare, kowane mataki na sana'a, Your Excellency, za a yi kuma za a gabatar. Akwai masu kiwon kaji, su ma suna nan. Akwai, kamar yadda ce, masu wanda injinin walda wanda yake caji, wanda mutum na iya rataya shi ya je da abin shi, ba sai ya nemi wuta ba. Dukkan su mutane ne su da duk abin da ya sauka. Your Excellency, wannan shi ne matakin mu da muka gayyato ka domin ka kaddamar mana da wannan tsari na ba da tallafin sana'o'i ga wayannan mutane 5,000 da wani abu, wanda daga gobe insha Allah za mu ci gaba, kuma za mu aika da fam ga duka mutanen da suka cancanta ya kamata su cika domin mu gabatar musu da wayannan kaya insha Allah ta'ala. Ina godiya ƙwarai, Your Excellency, bisa ga lokacin da ka bayar ga dukkanin wanda ya zo wannan wuri Domin shaidar da wannan tsari da muka zo da shi na kawar da zaman banza tsakanin matasa da mata, da kawar da barace-barace da roke-roke a tsakanin al'umma, wanda na tabbatar da yana cikin ajandar ka na tabbatar da cewa ka yi rescue jihar Zamfara daga cikin wani hali zuwa hali mai kyau. Muna godiya, ya Excellency. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya jagora. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi.
To, an samu ɗan gyara kaɗan, ko da mutum yana riƙe da wannan, mun an samu wani gyara daga ciki wanda za a gan shi kamar haka. Kafin tsokaci, za mu gayyaci Honorable Muktar Muhammad Lugga, MON, Chief of Staff na Government House, kuma chairman na PDP Zamfara State. Kamar yadda aka lura, shi ne taro ne na siyasa. To shi wanda zai yi typing wannan takarda ya mana kure babba, amma mun dai riga mun ba da haƙuri tun farko.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Babban mai gidanmu kuma gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal, babban mataimakin mai gidanmu kuma shi ma mai gidanmu kuma jigo na siyasar jihar Zamfara da yarda Allah, Deputy Governor Malam Mani Malam Mamman Musamman Muni, the Secretary, SSG, Secretary na State Government, kuma ƙanena kuma mai gidana yanzu kuma mai mutunta mu kuma makarabin gwamna wanda yake ba da gudunmuwa, sakatare na jam'iyyar PDP, mai martaba babanmu kuma shugaba wanda muka taru buki a dalilinsa, Alhaji Kabiru Mai Palace, shugaban gwagwarmaya kuma ɗan halas wanda ya nuna halarci, kwamishinoni masu gwamna shawara, 'yan kwamiti na Kabiru Mai Palace, ga alkawar na ciyamomi, shagon na zaɓi tashi a ganka. Sauran jama'a, ina muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, an riga an yi matashiya, an ce wannan taro na siyasa ne. Saboda haka, da izinin ka mai girma gwamna, ba zan ƙetare nan ba sai na take jam'iyya PDP, PDP, ban ji ba, PDP, Zamfara, Zamfara. Your Excellency, muna godiya ƙwarai gare ka a bisa wannan jagoranci wanda kake bayarwa a wannan jiha, wanda ya hidda wannan gwamnati daban da duk wata gwamnati wanda aka taɓa yi a wannan jiha. Your Excellency, wallahi ba mu taɓa jin ciwon bin ka ba cikin wannan gwagwarmaya. Kuma a kullum muna gode ma Allah da ya sa muka tsaya tsayi daka guda ɗaya, muka yi imani da Allah kuma muka yi imani da tafiyar ka muka bi ta. Ba mu taɓa da na sani ba. Mai daraja gwamna, Allah ya saka maka da alheri. Wato a can misali, ashe gwamnatocin da ake yi suna ne gare su gwamnati, kaga gwamnati na. Your Excellency, ka nuna ma mutanen jiha cewa tare ƙuri'ar su tana da tasiri. Mai daraja gwamna, babu wani abu wanda ba ce ba. Ina masu tambaya wai su ba su san akwai wani party ba PDP, ina suke yanzu? Shin sun sani ko sai an ƙara aika musu sako? To yana ganin wannan ba karamar izgili ba ne da rashin darajawa da rashin sanin girman Allah wanda ya sa mutum zai hito ya yi kirari na fariya shi ba kowa ba. Mai daraja gwamna, ka nuna mana duk wanda ya riƙe Allah, insha Allah ba zai kunya ba. Your Excellency, ko wanga darasi ɗaya ka tsaya ga jiha. Your Excellency, ai ka mana komai ban dai ga aiki ka yi can ka yi nan. Yanzu ta kai wajen da Zamfara duk inda ka bi, misali musamman nan garin Gusau, wallahi wani wuri sai an ba ku tashi. Allah ya saka maka da yayin mai girma gwamna. Sannan mai girma gwamna, kaga wani matan da suka bi mu zaga suna a can a can mun ka kula da su. Ƙarya ne, ƙarya ne. Your Excellency, Wallahi kullum suna maka addu'a. Kullum suna maka addu'a, Your Excellency. Muna nan riƙe da hannayensu. Eh? To, bi an daidai mu ci gaba da mai girma gwamna. Addu'a, mai girma gwamna. Allah Ubangiji ya saka maka da alheri. To, albishirinku. Nan da kwanaki kaɗan Allah zai ƙara tabbatar da gaskiya a bisa ƙarya. Your Excellency, ya haƙuri. Na san wata rana ba ka cika son ana sharcewa da siyasa. Amma sabon wanda take muna ta sauka tana samu. Ko ba gaskiya ba ne? Your Excellency, ranar da aka tabbatar da kai bugu na ƙarshe. To, Your Excellency, a yi haƙuri. Mu wanda za mu je masallaci mu gode ma Allah. Amma daga nan fa? A sha, sha. Ita wancan bata gane labarin ba. Za mu hito da balan mu yi rami. Your Excellency, ba mu taɓa kayan kowa, na maka alkawari. Ba mu ce ma kowa uku. Ba magana tantancewa. Ba magana komi, sai dai za mu gode ma Allah ga bisa nasarorin da ya muna. Your Excellency, ka bar mu ga hannun mai girma deputy gwamna, shi yana tsawatawa in ya ga ana wuce wuri. Your Excellency, ka je ka ci gaba da aiki. Ka bari mu ɗan siyasa mu, Your Excellency. Ko ba haka ba? Your Excellency, zan ɗan neme izini. Don Allah ɗan taɓo min oyoyo da waɗannan, don Allah, Your Excellency, a ɗaya haƙuri. A ɗaya haƙuri. A ɗaya haƙuri. Jama'a ko goya. Eh? Yawa, ɗan matso don Allah. Eh, na san za a yi zuwa anjima, amma dai ɗan kaɗan.
To, a yi haƙuri. Dama an ware wuri aka ce kafin mu ci gaba zan kira wato jawabi na gaba. Kamar idan ana biye da jadawalin, mai martaba Sarkin Tsafe ya aiko da wakilci kuma yana fata alkhairi. Wanda zai yi jawabin tsokaci shine wato mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Ibrahim Bello OFR, domin sa albarka ga wannan taro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Da daraja gwamna, daraja mataimakin gwamna, ɗan majalisar tarayya, manyan shugabannin gwamnati da suke nan, ina fata a bani dama in standing on existing protocol. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala ba. Alhamdulillah, mun ji daɗi da Allah ya nuna mana wannan rana wadda ɗan majalisar mu ya yi ayyuka na alkhairi wanda muke alfahari da shi, wanda muka zo muka gani, kuma na fatar nan gaba a yi ma wanda ya fi haka. Kuma bayan ba da tallafi irin wannan, ina kira ga da a yi ƙoƙari a hito da wani tsari na aurar da 'yan mata da matan da muke da su, a samu musu mazaje na gari. Kamar irin kwamishinonin ga masu biyu a ƙara musu. Kuma muna fatar wannan abu na alkhairi Allah ya sa ya ɗore. Abubuwan da mai daraja gwamna ke yi, Allah ya kama mashi, ya riƙa mashi da dukkan sauran magoya bayan shi. Kuma Allah ya kawo mana dawwammamin zaman lafiya. Muna godiya da wannan dama da aka bani in ɗan yi tsokaci. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Wassalamu alaikum.
To muna godiya, muna godiya, muna godiya mai martaba. Kuma mun ji umarnin da aka bamu, Allah ya bamu iko. Sanusi Gadanga, in ka shirya, kai ma an ce a baka minti 3.
Mun zama masu tausaya muna. Mun zakulo nagartacce wanda makwabta ka jinjina muna. Nagartaccen zaɓe ne mun kai na turawa ka jinjina muna. Ikon Allah mun da kenan sai daura ya yi shekara 8.
Don Allah a taɓa masa, a taɓa masa, a taɓa masa. Waƙar shi tana ɗauke da darasi, ya ce mu nemi mu taimaka da addu'o'i, Allah ya karɓa. At this point in time, to, Sanusi, kai shiru, kowa ya saurara. Idan aka ga His Excellency Deputy Governor ya anshi microphone, to akwai wani abu. Your Excellency.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma mai gida na gwamnan jihar Zamfara, ubanmu Sarkin Katsina Gusau, a babban ɗan majalisa wanda ke raba kayan alheri a yau, kuma da aikin shi ne, sakataren gwamnati da dukkan kwamishinoni da duk mai jama'a, a masu gidajen 'yan siyasa, assalamu alaikum. Ko yaushe ina dubin ɗan siyasa ne babba gare mu, domin shi ne mai gida, shi ke mana yaƙi. Allah saka muku da alheri. Ko da aka kira Gadanga ya yi waƙa, akwai sako ne gare ni, kuma saƙon shi ne waɗanda suka sani, waɗanda ba sani ba, sati 4 suka wuce an naɗa Gadanga sarkin waƙan mai gida Dauda Lawal Dare, kuma za a yi bikin Allah ya yarda. Amma kamin bikin, ko yaushe mai aiko ni, ni ɗan aike ne, ni ɗan saƙo ne, kuma babban yaro ne ga gidan, wato gidan da Dauda. An umarce ni da in faɗi cewa an ba sarkin waƙa gidan mota, kuma mota ta sarakuna ba ta ɗan yara ba. Kuma da wannan koyaushe nake faɗa, duk da babanmu ya yi wa'azi yanzu, ya ce, me ya ce game da a ƙara mata ko waɗanda ke da mata ɗaya, biyu, uku da wanda ba su yi ba, Allah ya sa su ƙara, kuma Allah ya ba ku mazaje. Amma dai gidanmu ita ce amarya, ita ce uwar gida. Aure.
Thank you very much. Da wannan zan gayyaci mai gayya mai aiki, His Excellency Dr. Dauda Lawal, domin ya gabatar da jawabinsa. Your Excellency, sir.
Haba, wai don me? Sun kira ruwa, yanzu ruwa na ta dukan su. Sun kira ruwa, yanzu ruwa na ta dukan su. Ruwa, ruwa, ruwa na ta dukan su. Sun kira ruwa, yanzu ruwa na ta dukan su. Ruwa, ruwa, ruwa na ta dukan su. Sun kira ruwa, yanzu ruwa na ta dukan su. Dauda Lawal Dare. Sun kira ruwa, Dauda Lawal Dare. Sun kira ruwa, Dauda ya wargaza su. Sun kira ruwa, Dauda ya wargaza su. Sun kira ruwa, zuwanka ya firgita su. Sun kira ruwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. The Deputy Governor, Malam Mani Malam Mumuni, Secretary to the Government, our Honorable Member representing Gusau Tsafe, Honorable Kabir Mai Palace, Chief of Staff, Honorable Commissioner, Advisors, our Royal Father, Sarkin Katsina Gusau, Chairman of various local government present, all other dignitaries that are here with us, our invited guests, distinguished ladies and gentlemen and members of the press, Assalamu alaikum. I will speak in English for the benefit of others that do not understand our language here, and I believe this is one of the programs that will be aired in different national televisions and radios, and therefore there's a need for people to understand what we're doing and why we're here today. But let me start by expressing my gratitude to Almighty Allah for preserving our lives and enabling us to witness this momentous occasion of the flag off of the distribution and empowerment materials provided by Honorable Kabir Ahmad Mai Palace, our House of Representative member representing Gusau Tsafe Federal Constituency. This event today signifies the determination and the foresight of Honorable Kabir Mai Palace to empower and give independence of earning to the teeming and restless youth we have and eager business-oriented women in our society. This initiative of Honorable Mai Palace and similar ones we have done through our various intervention program will impact positively on the lives of our people by providing them a source of income, improve their living standard, and ultimately their quality of life. For this empowerment program, over 5,200 persons across all the 22 wards that he represents will benefit from these items. I urge them to please put them to the right use. Please do not sell them. Please do not sell them. Use them to empower yourselves as well as your families. To Honorable Kabiru Ahmad Mai Palace, I commend you for this initiative and congratulate you on this. We hope and pray other members will follow through on their promises as you are doing today. Together, we will all rescue Zamfara, inshallah. With these remarks, in the name of Allah, the most beneficent, the merciful, I flag up this distribution of empowerment items by our Honorable Kabir Mai Palace, which is taking place today. Honorable Member of House of Representatives representing Gusau and Tsafe Federal Constituency. May Allah subhanahu wa ta'ala bless this endeavor and make it achieve its intended goals. Assalamu alaikum. Jama'a, a yau a wannan rana, ranar 9 ga watan 1, 2024, a wannan hall Allah ya nuna mana wannan taimako, ko kuma in ce gudunmuwa da namu Honorable Kabiru Mai Palace, wanda shi ne yake wakiltar a Gusau da Tsafe. Na yi farin ciki ganin irin abubuwan da ya tara ko ya tanada don ba al'umma, wanda abu ne Kamar yadda Almufti ya yi magana, idan muka yi imani da shi kuma muna da kyakkyawar zuciya, zai iya zama shi ne kusan matashiya na arzikin da yawan mu da ikon Allah. Duk abin da ka dogara ga Allah kuma kai imani da shi, to Allah zai taimaka maka. Saboda haka wannan abu ne wanda za mu iya cewa kowa ya murna da shi. Kuma a roƙona shi ne, idan an ba ku wa'annan tallafi, don Allah kada a sayar da su, ku je ku yi amfani da su, a gwada a gani. Ina son tabbatar maku, raba kuɗaɗe gare ku ana hayaniya, wallahi ba shi ne taimakon ku ba. Kullum abin nake cewa, yau idan da raba kuɗi ga 'yan siyasa yana kawo arziki, wallahi Zamfara da kowa miloniya ne. Tun lokacin da aka fara siyasar Zamfara, ba inda ake rabon kuɗi haka kawai, kuma ana yi ne don a cutata muku, ba ana yi ne don a taimaka muku. Saboda haka wannan gwamnati, kamar yadda muke alkawari, wallahi a shirye muke mu taimaka ma al'umma yadda za su dogara da kansu. A yanzu haka muna nan muna tanadi irin wa'annan abubuwa da yawa, suna nan a sto. Lokaci zai yi wanda za mu tara ku irin haka a rarraba ma al'umma, maza da mata, a mata da matasa. Sannan akwai inda muka je muna roƙo masu hali akan su zo su taimaka ma mata, kuma sun man alkawarin cewa nan ba da daɗewa ba akwai tanadi wanda aka yi za a zo a ba mata. Mu za mu ba ku wannan abubuwan, amma kuɗaɗen ma za ku samu. In kun samu, don Allah dan Annabi ku yi sana'a. Duk tallafin da kuka samu, don Allah ku yi sana'a, shi ne zai sa ku dogara da kanku, shi ne zai hana idan an zo ana zaɓe ba za a ba ku spaghetti ba a kwana ɗaya, ba za a zo a ba ku atamfa in kun wanke ta sau biyu shi kenan ta gama aiki ba. Ba za ku sayar da yancin kuma insha Allah, kamar yadda kuka nuna mana. Mun san irin gudunmuwa da kuma rawar da kuka taka wajen kawo wannan gwamnati. Wallahi ba za mu manta da ku ba. Abin da ke son gaya muku shine, komi za ka yi sai ka yi tsari. Duk abin da ba tsari to bai ɗaurewa. Kamar za ka je yaƙi ne, ba za ka tashi kawai ka shiga yaƙi ba ka san su an can maƙiyan naka me suke ciki ba. Saboda muna nan muna muku shiri, kuma babban shiri, kuma da ikon Allah za ku yi murna, za ku yi farin ciki, za ku ce gwamnati yadda aka yi. Saboda honorable, ina kira ga sauran members da na state da su kansu na gwamnatin tarayya da su kullo da irin wannan hanyoyi wanda za su taimaka ma al'umma a wajejensu insha Allah. Kamar yadda na sani, wannan abu kusan zai zagaye kowane ward ɗin shi, wanda akalla mutum 230 za su amfana da ikon Allah. Sannan na ji saƙon babanmu mai martaba Sarkin Katsina. To, ina tabbatar ma da mai martaba, a yanzu haka 'yan Hisba sun kawo fayil Akan cewa da Allah suna son kafin ƙarshen watan nan a aurar da zawarawa mata da maza. Saboda haka na yi alƙawarin kuma zan ba da wannan kuɗi wanda za a yi wannan auratayya insha Allahu a cikin wannan. Za ka martaba.
A saurara, a saurara.
Kamar yadda addini ya yadda masu mata ɗaya su ƙara, masu biyu su ƙara, masu uku su ƙara, huɗu sai su cika.
Ya isa, ya isa, ya isa. Sun ce ba da madam ba. Wai sun ce ba da madam ba. To, an ce an yadda ba matsala.
An ce a yi adalci ba. To alhamdulillah, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Sauraka da wannan zan ƙara godiya, in ƙara kuma jinjina ma Honorable Kabir Mai Palace kan wannan karamci da kuma jajircewa da ya yi na ba da wannan tallafi ga al'ummar jihar Zamfara, ballantana ma wanda yake wakilta a nan Gusau da kuma Tsafe. Allah saka da alheri. Sauraka muna godiya, mun gode, mun gode. Allah ya ci gaba da ɗora mu akan gaskiya. Assalamu alaikum.
Sani sa'in maza su ruga, rashin amshi da za a ƙirga. Yau ga mu muna fage na daga, da gamji za ya canza tsari.
Thank you very much. Your Excellency, za mu ci gaba da fara gabatar da waɗannan kayayyaki. Sakatare, zo kusa da ni. Akwai list da aka bayan na mashina, za mu fara da su inda za a ba mutum huɗu, san oke mutum biyar, kamar yadda muka faɗa dama, kamar gwaji ne. To ga sakataren wannan gida na Mai Palace kusa da ni. Duk wanda na ambata shi zai tabbatar da shi din ne ko ba shi ba ne. Don haka za mu fara da Murtala Black, in yana kusa ya matso. Sai kuma Nanu, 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 sai baban yara, sai baban yara, sai Isa Sani.
Jarumi na Dauda
Na sakatare.
Jarumi na Dauda Kibiya ta yaƙi kake sun shaida. Ko mu je Kabir Mai Palace. Wata kaga ya taɓa cikas. Uban Kabiru mai kambun nasara. Addu'a muke ta mamun ka ta zauna. Ya Gusau da Tsafe addu'a muka yi ma. A Kabiru Ahmadu zaki ne.
Ya isa. Sautin nan da Allah ka saurara mana, ka saurara mana da Allah. Sakatare. Sanusi Aliyu Gadanga da Isa Sani. Ina Sanusi Aliyu Gadanga? Su kenan ko? To ya Excellency, waɗannan su ne aka ba mashin. Yawa. Akwai mata da za a ba, mata ne ko maza? Akwai mata da za a ba fridges, su kuma suna nan.
Ba ni sakatare, kira mana matan da za a ba fridge.
Garanga. Sani Isa. Sani Isa, ok, baban yara, jana ka. Baban yara, jainanka. Ok, to ga suna. Shafata kama. Shafani a biki. Malama Ramla, uwa na Alluru Sambo. Maryam Sulo, Suwaiba Ciriki. Sayyada Hadiza Sadauki. Malama Sadiya Mahe. Rukayya, mai buƙata ta musamman, Rukayya. Sun ba kyamara. Rukayya. Jamila Abdulkadir. Jamila Abdulkadir. Wurin masu buƙata ta musamman.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Kamar yadda ake gani, wannan an ba ku ne don ya zamanto shi ne madogara gare ku wanda za ku sana'a. Kamar yadda aka yi muku bayani, akwai gidajen mai inda ake sayan mai da sauransu, wanda nan ne za ku rinka zuwa, da duk wanda zai sai mai da makamantansu zai amfani da wannan na'ura. Wanda.
In dai kuka riƙe, da ikon Allah zai zama madogara gare ku wanda za ku ciyar da iyalin ku. Allah ya sa alheri. Allah shi taimaka.
An mai gadar zare na ga yana ta washe baki, zaɓen tumun dare ba ni bai sani ba kuma kira ruwa.
Dole ruwa za ya doke.
Kabiru Ahmadu.
Allah shi ya tsaya ma.
Ka ɗauki alƙawari da ta'ala idan ya baka, ga tambaya idan ka manta in tuna ma.
Kowa kira ruwa dole ruwa za ya doke.
Kuma ga waɗansu haƙƙin suna
Da Allah, abin da muke so ko? Da Allah a ba da hanya. A ba da hanya.
Bismillahirrahmanirrahim. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, kamar yadda kuka gani, wannan an ba ku ne don ya zamanto shi ne madogara gare ku wanda za ku sana'a. Kamar yadda aka muku bayani, akwai gidajen mai inda ake sayan mai da sauransu, wanda nan ne za ku rinƙa zuwa da duk wanda zai sayi mai da makamantansu zai amfani da wannan na'ura, wanda in dai kuka riƙe, da ikon Allah Zai kuma madogara ce wanda za ku ciyar da iyalinku da kuma Allah ya sa alheri.
Amma da na ga yana ta washe baki zaɓen tumun darewa da yayo bai su na uwar kira ruwa. Kabiru Ahmadu. Ka ɗauki alkawarin ka ta'ala idan ya baka ga tambaya idan ka manta in tunawa. Kuma ga waɗansu haƙƙin su yana sama ne.
Da Allah abin da muke so ko? Da Allah a ba da hanya. A ba da hanya.
Kura da ƙarfin Allah da biyan gwarzo Allah ya baka mulki ba wai dan adam ba. Komai kake buƙata roƙa za ka samu don ba abin da Allah sarki bai sani ba. Ya yi mai baiwa ya kauce hanya tausayi yake gaban bai san hanya ba.
Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, tasha nagartacciya, ingantacciya, tantantacciya. Ku ci gaba da bibiya a kafafenmu na yada zumunta: Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. Manufarmu yada ingantaccen labari, ilimantarwa, nishadantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa da dai sauran shirye-shirye. Tabbataccen labari shine jigonmu. Bahsan TV, Bahsan